Rikicin G-Fresh da DJ AB ya dawo sabo, Abba Gida Gida na shan caccaka a gun maƙiya kan ayar Alƙur'ani da ya faɗa ba daidai ba. To fa, rikicin DJ AB da G-Fresh ya dawo sabo. Kamar yadda kowa ya sani a baya, akwai 'yar tsama tsakanin mutane biyun wanda an yi sulhu. Kwatsam wata sabuwar hirar DJ AB da ƙaninsa Feezy. A nan fa ya tsokano G-Fresh inda ya ce akwai wani ƙato da yake neman ɗaukaka da shi. Nan fa G-Fresh ya fito ya mayarwa da DJ AB amsa mai zafi. Kafin mu ji martanin G-Fresh inda ya nuna wa DJ AB ya fi ƙarfinsa ta ko'ina, ga kaɗan daga hirar DJ AB inda ya tsokano G-Fresh.
So, DJ AB, You are about to release a new song.
Yeah, man. Yeah.
What should we expect?
Well, I'm about to release a new song titled Basu So, meaning they don't like it.
They don't like it.
They don't like it.
Why?
Basu So.
Because they don't like it.
Nah, Basu So.
And it must drop by force.
Yeah, so basically it's like ba su so su ga ina gaba. They don't like it when I progress. Su ga ina ta ci they don't like it when I eat healthy.
As usual.
They don't like it when I do my stuff.
They don't like it when you do anything at all.
But in dai ni ne, za su gaji as long as it's me.
Just like you said, za su ta yi, su ta yi, su ta yi, su gaji.
So they will get tired eventually and they will stop.
Mad.
Yeah.
So, what genre is this music? Is it a dance music or rap or what?
Well, I don't know. It's fusion, Afro fusion.
Okay.
Yeah.
But it's something that we can dance
Yeah, it's exactly something that you can dance to. Something that the vibe is similar to if you listen to Super Super. Yeah, it's that kind of vibe.
That was my favorite song in that era. I loved Super Sosai.
Yeah, man.
Okay, so you just explained the concept behind the song. So I'm curious to know, why did you do the song? Like, why?
Well, the thing is, recently I've been seeing buzz online about DJ AB yayi kaza, DJ AB yayi kaza. Some people I don't even know them.
As usual.
I don't even know them. They just Kwanaki akwai wani a Kano, wani ƙato a Kano da ya dinga kira sunana har ya samu da ya samu.
Idan yaro ya isa ya yi upgrading a rayuwarsa, shekara wajen 20 kuna rap, kuna rap, kana cikuli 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 kuli cikuli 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 kuli, har yanzu kana cikin wani lungu a Kaduna. Ni ba yaro ba ne ba, kuma ni duk shekara upgrading nake. Yawwa, kuma ni ba sai mutum yana wai jin waƙa bai san ni. Ni babu wani wanda ya fi ni jama'a, tarin jama'a arewaci. In gaya maka gaskiya, ka isa yanda na yi aure kai aure, yanda na yi waye, yanda na yi upgrading. Ni ne maganan ka ai ɗaukaka za ka samu, ka samu uwar kuɗi. To saboda haka ni ya aso koro nake, kai kuma ko a jabi ma, jabi ma ake cewa da kawai ba ka isa Allah ka samu guri ba. Baba, you need to be upgrading. In kana son ka kai sa'a na yanzu, in ga kayi aure, ka zama family man, kana zama a babban guri da kai da iyalinka, sai in san cewar yes, ka kai matsayin da zaka faɗa an faɗa. Amma ni na girme ka, wallahi, wallahi na girme ka, wallahi. Ba irin wai kwanaki na ka makale a kusa da Burna Boy, wai ana hoto a kusa da Burna Boy. Burna Boy ɗin ka tambaye shi, tun zamanin da, tun zamanin da, shekara 12 kenan zuwa 13, tare muke cin kosai da yi. Shi waye ma shi wani Burna Boy ma har da zan wani saurare yi? Yes, na san yanzu Burna Boy is an international, making waves globally, amma ni babu wani dan Lagos har yau da ya isa in je in raɓe shi wai mi collabo da shi in samu ɗaukaka. Wallahi babu shi. Ba abin da ya dame ni da su. Ba sa son yan arewa, kuma ni ma ba na son su. Saboda haka in mutum yana so ya upgrading, ya matso, yau ya shigo Abuja, ba wai ka makale a Kaduna ba. Yana ni ba a Kano nake ba. Soki burutsu na guda ɗaya, wallahi sai ka yi waƙa guda 15 kafin ka samu soki buru, kafin ka samu ɗaukakan da soki burutsu na guda ɗaya zai baka. Bari in gaya maka gaskiya. A to, in yaro ya kai ya shigo abu. Amma ni ba ni na fara maganarsa ba. Ni ba ni kuma ni daga wannan bidiyon ma wallahi ba zan ƙara irin wannan maganar ba, saboda ba ni da lokaci. Yauwa, wasu kuma a comment section din na ji suna cewa ai in dai waƙa ne, wallahi tallahi ya fi ka. Tabbas ya fi ni waƙa, saboda shi yana waƙar. Amma ni in na fito na ce yanda yake waƙa zan yi waƙa, na rantse da Allah ba zai gani ba. Kai, ka san wani irin baki ne da ni a rap music kuwa? Duk wani abin da ya sa na bar rap music.
Na fi ba wa soki burutsu na ƙarfi shine yanzu misali fans ɗina a duk duniya da suke jin Hausa, shi fans ɗinsa 'yan ƙasa da ke shekara 27 ne zuwa ƙasa. Ka gane? Ka san a ƙasar Hausa duk wani ɗan shekara 27 zuwa ƙasa bai da kuɗi, bai da kuɗi. Ko da yana son ka, bai da abin da ya tsina na maka. Ka gane? Ni kuma ina da fans 45, 50, shekara 60. To ta nan muka samu bambanci mai ƙarfi, saboda mu har yanzu a arewa ba a karɓi rap music ba. Ka gane? Rap ɗin ne bai ma karɓi ba ne ba a arewa har yanzu. A arewa ni ba abin da ya sa ku ga na ɗan ja baya da rap music ba, abin da na fi iyawa irinsa. To da na ja baya da shi saboda a arewa in dai ba waƙar aure kake ba, in dai ba waƙar aure kake ba, in kai wasa yunwa za ta kashe ka. Shine maganan gaskiya. So abin da ya sa ku ga na yi sticking, ni ba wai na daina waƙa ba ne, zan ci gaba da yin waƙa, amma kuma ba irin wannan, kun gane wannan? In ana respecting ma wanda suke rap a arewa, BOC ne. Kuma shi ma BOC har yanzu sai a hankali. Yawwa, God bless his day, his hustle day. Amma ni na so da a ce mun haɗe kanmu gabaki ɗaya, mun haɗe kanmu gabaki ɗaya. Kwanaki a wannan show ɗin da aka yi na Niger to Germany, wallahi a gabana yawa Maharaz abin da ya mai. Maharaz ya miƙa mai hannu su gaisa, ya yi shunning ɗin Maharaz, which is very very bad. Kun gane? Ni na fi ƙarfin irin wannan abin. To yanzu gashi nan Maharaz ya zo ya wuce shi. Ɗaukaka kenan, abin banza. Gashi nan yanzu Maharaz ɗin ya wuce shi kuma a waƙar.
A nan gefen kuma Abba Gida Gida, gwamnan Kano, yana shan caccaka ko na ce suka a gun maƙiya kan ya fito a wani taro ya faɗi wata kalmar Alƙur'ani ba daidai ba, an fito an yi mai ca a kansa.
Ina malaman garinmu, musamman Malam Ibrahim Daurawa, ku zo ga wani aikin Allah, ga wata gaskiya da ya kamata ku gaya wa gwamna, domin gwamna ya shiga shara ba shanu. Ku saurara ku ji yadda ya ci mutuncin aya Alƙur'ani.
Rayuwarsa. Kullu nafsin zalikatul maut, kuma kowane mai rai.
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, kace me?
Kullu nafsin zalikatul maut.
Yar ubanna. Mai girma gwamna, Balaraban gwamna, kace me?
Kullu nafsin zalikatul maut, kuma kowane mai
To kaga malamai, aiki ya same ku. Akwai buƙatar ku je ku zauna da gwamna, ku ware masa lokaci na musamman da za ku dinga yi masa lacca domin ya samu ya iya karanta Alƙur'ani daidai. Saboda gudun jin irin wannan kunyar, saboda gudun irin wannan tafka-tafkar, ya kamata gwamnan jihar Kano ya sani cewa musulmi ne shi. Kuma gwamnan jihar Kano, gwamnan al'umma musulmi a garin musulunci, bai kamata a ce a same shi da irin wannan tafka-tafkar ba. Idan gwamna ya san cewa bai iya karanta Alƙur'ani ba, bai kamata a bainan nasi gwamna ya zo ya karanto ayar Alƙur'ani ba daidai ba. Kai da ji ka san gwamna ba wai kuskure ba, a'a, bai iya ba ne ba kwata-kwata. Gwamna, shekarar ka nawa ne? Shekarar ka wajen 60 fa ana magana. Ai mai girma gwamna, baka iya karanta Alƙur'ani ba? Ye ho ho. Gwamna, ai ba laifi ba ne ba. Idan da baka sani ba, sai ka tambayi malamai magada annabawa. Inda baka sani ba, sai ka tambayi waɗanda suka sani. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mai girma gwamna, ba haka ayat take ba. Ina fatan ba za ka yi girman kan ɗaukar gyara ba, mai girma gwamna, dan kawai ni ina ɗaya daga cikin waɗanda kake shugabanta ba. Ka yi haƙuri ka ɗau gyaran nan, domin na san watakila ba za ka ji ta malamai ba, amma ni ganawa. Mai girma gwamna, ba kullu nafsin zalikatil maut ba ne ba, mai girma gwamna, ba zalikatil maut ba ne ba, mai girma gwamna. Wa kullu nafsin za'iqatul maut, wa kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan shine, mai girma gwamna. Ina fatan zaka ɗau wannan gyara nan gaba idan zaka sake irin magana irin wannan, mu ji gyaran ya tabbata a harshenka. Masu girma malaman jihar Kano, akwai buƙatar ku zauna da gwamna ku dinga yi masa lakca har ya iya karanta Alkur'ani mai girma, don ba daidai ba ne ba a shekarunsa, a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na musulmi, a ce bai iya karatun Alkur'ani ba.
Misra, wato Egypt, domin ceto rayuwarsa. Kullu nafsin zalikatul maut, kuma kowane mai rai.
Your Excellency, Allah ya taimaki mai girma gwamna. Kullu nafsin zalikatul maut. Kuma jama'a, yau fa santsin trending ya ebi gwamnan mu.
Billahi lazi santsin trending ya ebi gwamna. Shi yasa ake rigima da irin su Oscar Popotu a cikin wannan tsarin na Kwankwasiya. Yau bara su masu Oscar Popotu ɗin mu gaya musu dalili, tunda su ma ba san ciwon kansu ba, ba su san kuma inda matsalar take ba. Bara mu faɗa musu ainihin matsalar su a Kwankwasiya. Da 'yan fim da manya-manyan 'yan TikTok, wallahi mai girma gwamna ya ƙwace muku aikin ku. Dalili ku shine duk abin da ake yi na baya, a yanda gwamnatocin baya suka wakana, ba neman trending suke ba. Babban problem ɗin da aka samu, mai girma gwamna yana sha'awar wannan harka ta trending. Wannan harka ta trending, mai girma gwamna iya muradinta. Shi yasa mai girma gwamna ko sallah yake zai ce a saita ma kyamara, a a saka yara su dinga hawa suna ga balaraban gwamna. Mai girma gwamna ne fa zaka ji ya ɗauki yaro ya ce ina mai kyamarar nan da samun ita. Wannan da aiki ne wanda ya kamata a ce irin su Oscar su suke yawo suna yawon duba aiki. Bari an ba ku hujja ta biyu da za ku gane cewa mai girma gwamna yanzu kalan trending yake. Mai girma gwamna ne fa aka samu wannan yaron dan Bello, dan gidan Bello Galadanci, wannan yaron dan Bello ya zo ya kawo waccan makarantar ta Day Science. Ana zuwa, mai girma gwamna daga zingin yaron nan yayi posting da safe, da yamma sai ga mai girma gwamna a cikin makarantar. Kuma abin takaici, abin bakin ciki, sai ka tambaya me ya je yi? Kalan trending ne.